وعلى آله. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah ta'ala, muna yabo gare shi da ya sare mana haɗuwa a babban masallacin Dutse a jihar Jigawa a wannan yammaci na daren Juma'a, ranar Alhamis 22 ga watan Safar a shekara ta 1448 na lissafin hijirar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 6 ga watan 8 a shekara ta 2026 a lissafin da ake kira miladiya. A darasinmu na 389 a karatun da muke a littafin Umdatul Ahkam na Malam Alhafiz Abdulghani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, tare da sharhinsa ko wasu daga cikin sharhohinsa da kuma ƙarin bayani dai da Allah yake yassarewa, musamman dai fa'idoji da muke ɗauka daga littafin Taisirul Allam na Malam Abdallah Albassam rahimahullah. Makon da ya gabata mun karanta hadithi na biyu a wannan babi, wato babin arriba wasarf a Kitabul Buyu na wani littafi. Hadithin na biyu shine hadithin Abu Sa'idin Al-Khudri radiyallahu ta'ala an. Mun karanta tare da fassara da ɗan takaitaccen sharhi na abin da hadithin ya ƙunsa, sai kuma muka tattauna akan illoli da sharrace-sharrace da cututtuka da sukan samu al'umma in suna mu'amala da riba, domin tsoratarwa da faɗakarwa akan wannan babban laifi da babu saɓani tsakanin malamai wajen haramta shi. Wannan ya ci mana lokacin da ba mu samu mun ƙarasa wani abu na sharhi ba, musamman abin da Malam Ibnu Daqiq al-Eid ya ambata na bayanin ma'anonin ko wasu daga cikin ma'anonin hadithin. Sai kuma mu je mu karanta ma yustafadu min al-hadith kamar da muka saba daga Taysir al-Allam. Allah ta'ala ya sa mana albarka cikin abin da muke karantawa, Allah ya amfane mu, Allah kuma ya ƙara mana fahimta. Bismillah, mu maimaita karatun hadithin sai kuma mu je zuwa ga ma'anoni insha Allah.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الحديث الثاني عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا تبيعوا الذهب بالذهب إلا مثلا بمثل، ولا تشفوا بعضها على بعض، ولا تبيعوا الورق بالورق إلا مثلا بمثل، ولا تشفوا بعضها على بعض، ولا تبيعوا منها غائبا بناجز. وفي لفظ: إلا يدا بيد، وفي لفظ: إلا وزنا بوزن، مثلا بمثل، سواء بسواء.
Na'am.
متفق عليه.
Barakallahu fikum. Kamar yadda muka ji wannan hadithi, duk da dai mun karanta shi makon da ya gabata, mu sake bin sa sai kuma mu ji ƙarin bayanin ma'anonin daga maganganun Malam Ibnu Daqiq al-Eid rahimahullahu ta'ala, kafin mu ji fa'idoji a ma yustafadu na Taysir al-Allam. Yace an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala. Daga Abu Sa'idin al-Khudri, yana cikin malamai a cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cikin samari a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na san dai mun taɓa magana a kansa a baya, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: La tabi'u adh-dhahaba bil-dhahab illa mithlan bi mithl. Kada ku saida zinare da wani zinare, illa mithlan bi mithlin, sai daidai wa daida, wato kwatankwacin wannan shine kwatankwacin abin da wannan shi ma zai bayar. Wala tushiffu ba'daha ala ba'd, kar ku fifita, shine tafdili, sashen su akan sashe, ma'ana kar a fifita wajen lissafi, ka bani dinare 5 in baka 7, wannan bai halatta ba. Dole in ka ban 5 to 5 zan baka. Wala tabi'u alwariqa bil wariqi, haka nan azurfa da azurfa, kar ai cinikin su illa mithlan bi mithli, sai daidai wa daida. Wala tushiffu ba'daha ala ba'din, inda ka fahimci illa mithlan bi mithlin, zaka ƙara gane cewa wala tushiffu ba'daha ala ba'din kaman taukidi ne, ko ana ƙarfafa maka ne, domin an riga an ce maka mithlan bi mithlin, sannan aka ce wala tushiffu, kar ka fifita sashe akan sashe, ma'ana yadda wancan yake haka wannan mai bayarwa, ma'ana yadda aka karɓa haka za a bayar. Wala tabi'u minha ghaiban binajiz, kar a saida wanda baya nan da wanda yake nan. Ghaib kishiyarsa shine najiz, ma'anan najiz shine hadir, wanda yake nan yanzu. Yawwa, ma'ana in mun kula wannan hadisi yana tsoratarwa, yana haramta cinikayya a waɗannan abubuwa wato guda biyu da aka ambata a wannan hadisin, wanda su ne zinare da kuma azurfa. Kar a yi wato ribal fadli, kar a yi kuma riba annasi'a. Yawwa, tunda an ce mithlan bi mithlin, kaga maganan hani ne akan ribal fadli. Yawwa, kuma an ce yadan bi yadin, to shine wannan da yake magana akan wato kar a yi wato ta'khiri, kamar da zai zo a riwaya ta gaba. Sai shi wa fi lafzin illa yadan bi yadin. A gani, to wannan shi ke shigar da zancen a yi hannu da hannu, ma'ana ya zama kamar fassara ce na wancan wala tabi'u minha ghaiban binajiz, ko abinda baya nan a sai da shi da wanda yake nan, domin wanda baya nan sai an je an karɓo. In ko za a je a karɓo, to za a samu iftiraƙi a majalisul aqdi, dole sai dai ha'a wa ha'a, kamar da muka karanta a hadithin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala an. Wa fi lafzin, a wani lafazin kuma ya ce illa waznan bi wazni, sai ya zama ma'auni, wato an auna su daidai wa daida suke, ma'ana wannan kilo 10, wannan ma kilo 10, kar ya zama wannan ya fi wannan. Ya ce mithlan bi mithlin, daidai wa daida, sawa'an bi sawa, duk dai ma'anarsu ɗaya. Wannan duka ta'akidi yake cewa yadda wannan yake haka wannan zai zama, ma'ana in lissafi za a yi a ƙirga, to kada a ƙirga shi ɗayan wanda za a bayar ya fi wanda za a karɓa yawa. In kuma nauyi za a auna, to shi ma kada wannan ya fi wannan. Hadisin dai a bayyane yake. To daga cikin abin da Malam Ibnu Daqiq al-Idi ya ambata, ya ce wa fil hadisi, ya ce fil hadisi amrani, a wannan hadisi akwai al'amura guda biyu. Ahaduhuma, na farko, tahrimu tafaduli fil amwali ar-ribawiyyati inda ittihadil jinsi. In dai an samu ittihadil jinsi, jinsi ɗaya ne, az-zahab bil-zahab ko al-wariq bil-wariq. Yawwa, kamar yadda muka karanta kuma a hadithin Ubada ibn Samit a makon da ya gabata, ya ambaci nau'o'in kayan abinci: alburru bil burri, wash-sha'ir bil-sha'ir, wat-tamr bit-tamri, wal-milh bil-milh. Waɗancan guda huɗu abinci ne, waɗannan kuma guda biyu da zinare da azurfa su kuma a kuɗaɗe ne, abinda ake amfani da shi wajen musaye tsakanin mutane. To duk abin da za a yi, waɗannan guda shidan su ake kira al'amwal arribawiyya, al'amwalin ribawiyya, wato dukiyoyin da riba take shiga a cikinsu da nassin hadithan manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Kuma na san ba ku manta ba, mun yi magana akan cewa waɗanda ba a ambata ba a wannan hadithin, ta ya za su shigo? Za su shigo ne ta hanyar ƙiyasi. Yawwa, saboda fahimtar illar da take domin ita aka sabbaba wannan hukunci, ita ce kai sababin wannan hukunci na haramci. To in aka same ta a wani abu shi ma irin wannan da ya siffantu da siffofinsa, kamar yadda na gaya mana kuma irin saɓanin da malamai suka yi, menene sababin da ya jawo. Al'imam Malik ya ce alqut wal iddikhar dangane da abinci, shi kuma dangane da az-zahab wal fidda ya ce shine ath-thamaniya. Malam Ibn Qayyim a tattaunawa da akan wannan mas'alar ya fifita maganar Malik akan ta sauran jumhurin malamai akan wannan wajen ta'alili din. Wato ya ce mazhabar Imam Malik a nan tafi dacewa, cewa abin da yake shine illar wannan haramcin shine mene? Alqut wal iddikhar. Ai kun gane, tunda mun yi magana a kansa wajen sau uku ma kenan muna yi, yawa ba yau ba. Me yi ma'anan quti? Shine kasancewarsa abinci, shi yasa aka hana ciniki da fifiko, ciniki da jinkiri dangane da waɗannan abubuwa guda huɗu. Muna zancen abubuwa guda huɗu na kayan abinci, da alkaman nan nau'in ta biyu. Musa akwai saɓanin malamai, shin da bur da sha'ir jinsinsu ɗaya ko kowanne jinsi ne daban? Zancen malamai mafi rinjaye shine kowanne jinsi ne daban. Shi yasa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware su annan alburru bil burri jinsi, al-sha'ir bil sha'ir, sannan kuma sai ce at-tamru bit tamr, sai kuma al-milh bil milh. Yawwa, to waɗannan guda huɗu, menene dalilin da yasa aka haramta fifiko a cikin su, aka haramta kuma jinkiri wajen ciniki? Al-Imam Malik shine ya faɗi cewa an haramta ne lura da cewa kowanne ɗaya daga cikin wannan guda hudun abinci ne, shine ma'anan ƙuci. Yawwa, abinci ne. Abu na biyu, kowanne abincin daga cikin waɗannan guda huɗu yumkinu dikharuhu, zai yiwu a iya aje shi ba tare da ya lalace ba. A duk kun tuna wannan. Yawwa, to Malam Ibn Qayyim, abin da sa na kawo na nanata wannan, zan faɗa mana a maganar Imam Malik tana da ƙarfi, har Malam Ibn Qayyim ya rinjayar da ita a wannan tattaunawa. Na san dai magana ce da take a tsakanin malamai mai tsawo, mun kuma tattauna akan ra'ayin Hanafiya da ra'ayin Shafi'iyya da kuma na Hambaliya duk akan wannan matsalar. Gashi nan kuma a cikin littafin a wurinku, mai son ƙarin bayani sai ya koma. To a nan abin da Malam Ibnu Daqiq al-Eid yake cewa shine wannan hadisi a cikinsa akwai al'amura guda biyu. Lamarin farko shine haramta tafaduli, an haramta fifiko wajen cinikayyar da za a yi a waɗannan dukiyoyi da ake kira al'amwal arribawiyya, sawa'un az-zahab wal fidda ko kuma waɗancan guda huɗu da kuma abin da aka yi ƙiyasi a kansu, kamar da zai ambata mana. Yace inda ittihadil jinsi, in dai jinsi ya zama ɗaya, to wajibi ya zama yadda ka ban haka zan baka. Amma in jinsi ya bambanta, to fabi'u kaifa shi'tum, kamar yadda ya zo a wancan riwaya. Yauwa, idan za a sai wannan da wancan ya zama jinsinsu daban-daban, to babu laifi, domin kowanne jinsi yana ɗaukar ƙimar da yake da ita ne a kasuwa. Idan ƙimar wannan abu a kasuwa ta fita wannan, to in aka ce ku yi daidai wa daida, kaga an cuci wanda abin nan nasa ya fi ɗaukaka, ya fi tsada, ko ba haka batun da an dawo da shi daidai da wanda bai kai shi daraja ba. Ko ai kun gane misali? Yawwa. To sai ce wa nassuhu fi az-zahabi min qawlihi, da nassin da yayi dangane da zinare da ya ce fi qawlihi, daga min qawlihi, da faɗin sa da ya ce illa mithlan bi mithli wala tushiffu ba'daha ala ba'd. To duk wannan yana nuna me? Haramci me? Tafaduli, kar a fifita ɗaya akan ɗaya. Athani, abu na biyu a cikin wannan hadisi, mana ya ce tahrimun nasa'i, Haramta annasa'i, jinkiri. Yawwa, kar ka karanta annisa, annisa mata kenan. Annasa da fataha shine jinkiri. Yawwa, mun yi zancen tun wancan, tun darasinmu na farko. Yawwa, min qawlihi, da ya ce wala tabi'u minha ghaiban binajiz. To nan kun ga an hana jinkiri. Al-ghaibu la budda an yuntazar hatta yuqbad ko waqta hudurihi. Shi wanda baya nan kun ga sai an jira sai an karɓo shi sannan a yi musayan da shi. To in dai baya nan, to kar a yi musayan. Za a yi musayan ne ga wannan yanzu, ga wannan yanzu. Shine ma'anan najiz. Najiz ma'anan hadir, wanda yake nan. Sannan ya ce wa baqiyatul amwalir ribawiyyati, sauran dukiyoyin da riba take shiga, ma kana minha mansusan alaihi fi ghairi hadha alhadithi. Yawwa, wanda ya kasance an ambace shi a wani hadithin ba wannan ba, to ukhidha fihi bin nassi, to an ɗauke shi ne ta hanyar nassi. Kamar yana nufin kamar hadithin Ubada ibn Samit ko, tunda kun ga a nan in kun lura hadithin Abu Sa'idin Al-Khudri me ya ambata? Az-zahab da me? Da kuma alwariq, zinare da azurfa. Yawwa, zinare da azurfa. Kun ga sauran da ya shafi kayan abinci ba a faɗe su ba a wannan hadithin. To shine yake faɗa wannan hadithin yayi nassi akan az-zahab wal fidda. Sauran da ba a ambata ba za a ɗauke su daga nassin wani hadithin daban ba wannan ba, kamar hadithin Ubada ibn Samit da ya ambaci alburru bil burr wa ash-sha'ir bil sha'ir wa tamru bit tamr wa al-milhu bil milh. An gane insha Allah. Sai ce wa mala, wanda ku ba a ambace shi a cikin nassin wani hadithin ba, qasahul qa'isuna, masu ƙiyasi sun yi ƙiyasinsa. Me yasa ya amfani da wannan lafazin alƙa'isuna? Saboda yayi nuni akan cewa waɗanda ba su yadda da ƙiyasi ba, ba su a ciki. Yawwa, waɗanda suka yadda a yi ƙiyasi, to su ne waɗanda suka yi ƙiyasin sauran nau'o'in abinci akan waɗannan guda huɗu da aka ambata, zahab bi zahab da kuma zinari da zinari, ko dama suna nan a cikin wannan hadisi na Abu Sa'idin Al-Khudri. Ai kuna gane zancen? Yawwa, duk kamar maimaita abin da muka yi ne wancan mako. Yace wa qawluhu, faɗin sa da ya ce su wane ne waɗanda ba sa karɓar ƙiyasi, wanda ba su yadda a yi ƙiyasi ba? Mun tattauna a kansu. Yan zahiriya, yawwa, yan al-zahiriya, masu bin mazhabar al-zahiriya, su Dawud ibn Ali al-Zahiri, su Ibn Hazmin, yau da makamantansu, su ne dai mashhurai da suka rubuce-rubuce, shi yasa ma har aka san mazhabar tasu. In kana karanta littafin al-Muhalla na Malam Ibn Hazmin da abin da ya zuba a ciki na ilimi, malamai suna yaba shi a matsayin littafi ne da duk wanda yake son ya tafaqquhi, ya zama faqihi, ya mai da hankali wajen karanta waɗannan littafai. Daga cikinsu akwai shi, akwai Almuguni na Ibn Qudama, akwai Sunan Kubra na Albaihaqi. Waɗannan littafai uku, wanda yake son ya ƙware a fiƙihu. Amma fa abin da ake nufi, yawa, fiƙihun, musamman fiƙihun hadisi, yawa, wanda yake akwai shuruhin malamai dangane da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. In ba haka ba, in mubtadi'i ne mutum da zai fara neman ilimin fiƙihu, to ba a ce masa wannan. Amma abin da malaman suke nufi shine mutum ba zai fahimci fiƙihun yadda ya kamata ba, ya ƙware ƙwarewa, ya kai maƙurar fahimtar al'amuran fiƙihu, sai ya yi itƙanin waɗannan. Yawwa, amma in ba haka ba, dama ba ta su ake farowa ba, domin waɗannan manyan littafai ne, ba a farawa da su wajen neman ilimi. Ana farowa daga ƙasa, a faro da ƙananan littafai har a tafi littafan da galibi ana koma musu ne in za a bincike. Yawwa, amma in ba haka ba, misali kowace mazhaba da littattafanta. Kamar mu nan Najeriya, in za ka yi karatun fiƙihu, yana da kyau, kullum ina faɗin wannan, ka lazimci Littattafan fiƙihun da muke da su a gida su ne littattafan mazhabar Malikiya. Ka koye su, ka yi itƙanin su yadda ya kamata. Kuga ko manyan malamai da muke da su na duniya yanzu, musamman wanda suke Saudi Arabia, za mu ga in suka tashi, abinda suke tarbiyyantar da ɗalibai su mai da hankali a kai su sani shine littafan mazhaba, domin malamai sun musu hidima, sun musu aiki, kuma an ɗauko maka kulasar abinda manya-manyan littafan suka kai zuwa gare shi. Kuma an ce kulasa, ana nufin wato abin nan, an tattaro maka zubdar abin, ma'ana takaitaccen abin aka takure maka shi, aka matse, aka baka shi a takaitacce don a kai amfani da shi. Don haka ina ƙarfafa wannan zance, kamar yadda suke amfani da littafansu na mazhabar Hambaliya, to nan in kana Najeriya akwai buƙatar kai itikanin littafan mazhabar Malikiya, saboda mafi yawan abubuwan da kake mu'amala da su na yau da kullum suna da alaƙa da wannan. In ka je kotu za a yi wata matsala ta tashi, alƙalai da me suke hukunci? Da littafan mazhabar Malikiya. Kaga a ce kuma kai kana ɗalibin ilimi kuma baka mai da hankali ka san su ba, to ka yi hasarar wani ɓangare babba na abin da ya shafi harkar ilimi. Da haka ka je ka faro daga Ahalarinka, Ishmawinka, Iziyarka, ka zo Risala, Askari, ko ka je Lawali da Thani, kamar da ake cewa. Me lawali, me ya thani, wa zai faɗa? Mun taɓa zancen a nan, amma yau gwada ku zan yi. Me lawali, me thani? Malam mai gilashi, mai gilashi irin nawa can. Lawali da thani, ka san su? Kai fa? Kai ma? Kun ga buƙatar mu koma littafan ƙasan nan? Yawwa, wa zai faɗa mana to me lawali, me thani? La ilaha illa da Allah, kar ku ban kunya. Na san kun sani, kunya suke ji su faɗa. Yawwa, Malam Mahmud. Na juz'i na farko da juz'i na biyu na Jawahirul Iklil. Yawwa, kun san Mukhtasar Khalil ko? Yawwa, Mukhtasar Khalil na Khalil ibn Ishaq, littafinsa shine umda a mazhabar Malikiya wajen tahririn fatawar mazhaba, hususan yadda mutaakhirun suka tafi a kansa, tunda shi mutaakhiri. An yi masa sharhi, ɗan gatan littafi ne, kamar da mafi yawan littattafan mazhabobi an musu sharhohi da yawa, a kowace mazhaba sun yi nasu. To a mazhabar Malikiya da ya rubuta wannan muktasar takaitacce zance na matsaloli, zaka ji har larabcin wahalar karantawa da fahimta, ba larabci ne irin wanda zaka karanta haka kawai kamar yadda kana karanta littattafan adabi da labarai da sauransu ba. A'a, an yi condensing ilimi ne a cikin da haruffa takaitattu, amma kuma ana nufin ma'anoni masu yawa. Yawwa, shi yasa yake buƙatar mutum ya je ya zauna gaban malamin da ya ƙware ya karanta wannan littafin. To an masa sharhohi da yawa, daga cikinsu akwai Jawahirul Iklil wanda Abdulsami Al'abi Al-Azhari shi ya rubuta. To juz'i na farko shine ake cewa lawwali, ana nufin al'awwal. Yawwa, thani kuma shine ana nufin juz'i athani. An fahimci abin? Yawwa, duk da shi ma mai sharhin mutaakhiri ne, yana daga cikin malaman Azhar, shine dai wanda ya yi Samarar Dani, Abdulsami Al'abi Al-Azhari. Kun san Samarar Dani, sharhi Risala. Yawwa, Ashmawi ma shi ya masa sharhi. Ya yi sharhi littafai da yawa. Yasa wani malami ke cewa fiqihun mu a nan Najeriya, in mutum bai mai da hankali ba, yana koma zuwa ga sharhin wannan bawan Allah guda ɗaya. Amma aka buɗaɗa sauran littafan mazhabar Malikiya, akwai littafai manya-manya da ya kamata a koma. Kadda mu fita daga siyakin zancenmu, a faɗakarwa ce duk wanda zai tashi neman ilimi. Kullum malamai in suka tashi faɗakarwa suna gaya mana mu ɗalibai, Mu ji tsoron Allah, mu nemi karatu daga wurin malamai, kuma a yi tawadu'u, a zauna gaban malamai, a yi haƙuri, a yi haƙuri, yana buƙatar haƙuri. Ba a zama malami dare ɗaya. In aka yi haƙuri lokacin yana yi, za ka ga da can lokacin da ilimin yana da gata, ba wanda ya isa ya zo ya magana a kai sai malamai sun ba shi izini. Malam Ibn Taymiyya yana ba da labarin yana shekara 17 ya fara fatawa, bayan malamai sun haɗu wajen mutum 70 suka ba da fatawar ya cancanci ya fara yin fatawa. In har irin su Imam Maliku sai da malamai suka amince suka fara fatawa, to ai kaga a zamanin yanzu da ilimin ba gata ne da shi ba, kowa shi yake sa kansa ya shiga, kuma ba wanda ya isa ya ce masa a'a. To irin wannan wanda dai Allah ya sa yake da taufiki daga Allah, don aka yi masa jan hankali cewa a yi haƙuri da Allah, a koma gun malamai. Shi ilimi na taɓa faɗa a nan, kuma na sha faɗa ba wuri ɗaya ba, babu dama a yi ƙaryar an iya shi. Yauwa, duk inda kake a wani wuri ake ɗora ka a matsayin kai malami ne, to haƙiƙa kai ka san matsayin kanka, kuma in har kai magana waɗanda suke malaman suna jin ka, sun san ka sani, sun san baka sani ba. Da haka mutum shi ya kamata yi wa kansa faɗa, domin babu wanda ya kai ka sanin kanka. Haka ne? Da Allah mu yi haƙuri, mu yi wa kanmu faɗa, mu gyara yadda muke kallon al'amura. Kasancewar ba za a kai ka ƙara ko ba za a yi ma bulala ba, baya nufin shi kenan kuma kai abin da ka ga dama. A daure a koma waɗannan littafan, a ɗauko su ga ƙasa, ka karanta, ka ƙara karantawa. Kuna jin hatta a babin aƙida za ka ji malamai suna cewa sun karanta, wani mutum ya ce ya karanta kitabu tauhid a wurin malamai bakwai daban-daban, yana so ya samu basira da tajriba da khibra, ma'ana ya ƙara samun ilimi da kuma yanayin bayani da iya sharhi, tunda kowane malami da irin baiwar da Allah ya bashi. Wani Allah ya bashi fasahar iya bayani, daga ya faɗa yanzu ga kowa ya gane. Wani kuma haka irina ne, ana abina kokawa, ana ƙoƙari a ga an gane ɗin, a faɗa a nanata, a faɗa a nanata, ko ba haka ba? Wani kuma duk yadda za ka yi sai dai ya zancensa ka ƙyale shi. Ina tuna waɗanda suka yi kulliyatu shari'a a jami'ar Madina za su shaida wannan, musamman a shekarunmu. Akwai Malam Muhammad al-Mukhtar ibn Muhammad al-Amin ibn Muhammad al-Mukhtar Shinqiti. Shi Muhammad al-Amin Shinqiti shine wanda kuka sani dai, wanda ya littafin Adwa'ul Bayan a tafsiri. To yana da 'ya'ya manya guda biyu da muka san su, muka zauna da su a jami'ar Madina. Da Abdallah, shi Abdallah malamin tafsiri ne, a kismu tafsiri yake a kulliyatul Qur'an. Ɗayan kuma shine Muhammad al-Mukhtar ibn Muhammad al-Amin Shinqiti. To shi ya koya mana usulul fiqh. Duk wanda ya koya usulul fiqh za ka ga da wahala ya ce maka yana gane me yake koyarwa. Saboda shi ko tambaya kai masa sai ya dawo maka da ita da tambaya. Ya iya jidali, ya iya tattaunawa ta irin wannan, za ka sai wahal da kai, sai dai kai shiru. Ana fahimtar in ka yi haƙuri ka dage, ba saboda bai iya magana ba, yawwa, ba saboda ba shi da fasaha ba, amma kowa da irin yadda Allah ya yi shi. An fahimta? Yawwa. Amma kamar Abdallah kuma zai maka bayani akan wannan, na tuna har littafin Jam'il Jawami'i yana koyarwa a masallacin gidansa a nan wannan kusa da harami gidansa yake. Na ɗan jajje wasu daga jalasat a usulul fiqh ne, kuma alhamdulillah za ga a nan ɗin ka fi fahimta fiye da a aji. Saboda me? Haka Allah ya yi kowane bawan Allah. To don haka ka yi haƙuri, in ka je gun wannan ka ji, ka koma gun wannan ka ji, ka koma gun wannan ka ji, za in ka haɗa guda bakwai ɗin nan misali, sai ka ji abin da ba wancan bai taɓa gaya maka ba.
Ko ba haka ba ne? Don haka kullum alheri ne shi zamanka da malaman. Ba magana ce ta cewa na balaga kawai shikenan ni na isa, ni ma a ƙyale ni. Ba wannan ba ce. Wallahi alheri ne kuma gata ne, soyayya ce, ƙauna ce, rahama ce ta Allah. A ce kana zaune ma da inda yake akwai wanda zai ce maka ga inda za ka yi kaza, ga inda za ka yi kaza, kuma ka lazimce shi, sai ka yi haƙuri, ka risina masa. Wannan duk yana cikin ladubban da in an karanta littafan da malamai suka karantar za a fahimci wannan. Kada in koma wa'azi a babin adabu talabil ilmi, na san duk kun san su gwargwadon hali, ana gaggaya mana. To mu je, ya ce wa qawluhu illa yadan bi yadin, me ya fidda mu maganar alqaisuna da kuma ghairul qaisi, ko masu inkarin qiyasi zahiriya, shine ya fidda mu da misali da littafin al-Muhalla. Yace wa qawluhu, faɗin su da ya ce illa yadan bi yadin, fi riwayati al-ukhra, a ɗaya riwayar, yaqtadi man'an nasa'i, shi kuma kun ga yana hukunta hana mene? Jinkiri. Yawwa, yana hana jinkiri, domin duk abin da aka ce hannu da hannu, kaga a wuri ɗaya kenan, yawwa, babu jinkiri. Shi kuma mithlan bi mithlin, quantity yake magana, ko? Yawwa. To sai ce wa qawluhu, faɗinsa da ya ce waznan bi wazni, yawwa, awu da awu, ma'ana yadda wancan nauyin yake, domin kun san, ko in ce yawwa, shi ita kalmar awu da Hausa tana ɗaukar ma'ana biyu ko uku ma ko fiye. Yawwa, akwai awu na nauyi, shine ake kira sikeli, ko? Yawwa, akwai kuma awu na quantity, na kwano, shine ake cewa kaili. To awu na nauyi shi ake kira wazni, waznan bi wazni, nauyin wannan ya zama daidai da nauyin wannan. Yawwa, in kuma da abin nan kwano ne, sai a ce kailan bi kailin, ko? Yawwa, kilo da kilo, yadda wannan yake haka wannan yake. To akwai kuma sauran maƙayis da ake aunawa, kamar da kuka sani, ana auna yadi ko mita ko kuma abin nan yadi yadda muka saba dai a kasuwa, a ce yadi nawa. Yawwa, to shi ma yadda wannan yake haka shi ma wannan yake. Tayyib. Sai ce faɗinsa da ya faɗi wannan waznan bi waznin yaqtadi i'tibar at-tasawi, yana hukunta, yana bayuwa zuwa ga fahimci cewa ana lura da daidaituwa, shine i'tibari. Wa yujibu an yakuna at-tasawi fi hadha bil wazni la bil kayli. Anan kuwa musamman yana zancen zinare da azurfa, to daidaituwar ta zama bil wazni, da awu na sikeli na nauyi, la bil kaili, ba awu na kwano ba. An gane? Yawwa, tunda kun ga zinare ai ba kwano ake aunawa kaman shinkafa da dawa da gero ba. Yawwa, abin nan akwai mizaninsa, akwai skelinsa, dama za a ɗora gram sai a ga nawa zai nuna a indicator ɗin, sai kuma a ce to wannan farashinsa kaza ne, dama sanannen abu ne, kowane gram ɗaya farashinsa kaza. To in ka samu kilo gram 2.5, kaga ka samu nawa kenan wajen gram na, sai a auna shi da farashin gram, sai a yi sau kaza, sai baka kuɗin wato wannan abin da za ka biya. To in za a yi kuma na zinare da zinare, in wannan kilo 2.5 ne, to ɗayan ma da za a bayar shi ma ya zama kilo 2.5. An gane abu? To sai wa yujibu an yakuna at-tasawi fi hadha bil wazni la bil kayl. Wal fuqaha'u, malaman fiqhu, qarraru annahu yajibu at-tamathulu bi mi'yar ash-shar'i, cewa abin da za a wato kwatanta da shi wannan tamathulin, daidaituwar ta zama da mi'iyari, da standard na shari'a. Mi'iyar shine standard, yau ma'auni da shari'a ta sa. Fama kana mawzunan, duk abin da yake awun nauyi ne da shi ake sayarwa, kamar zinarin da azurfa, fa bil wazni, to dole sai da wannan irin abin za a sayar. Kar a ce za a lafta shi a sai da shi a kwano, a ce kilo kaza, ko kuma a ce kwano kaza. An gane? Wa ma kana makilan fa bil kaili, to duk abin da kuma da kilo ake yin sa, to da kilo din za a yi. Shine makil, wanda yake ma'auni ne na kwano.
To sai a yi shi shi ma da kwano. An gane wannan? To mun gama da maganar Malam Ibnu da Ƙiƙil, duka dai duk wajen sharhin wannan abu ne, sharhin wannan hadisi ne. Sai mu karkare da ma yustafadu min al-hadisi. Daga nan mun gama hadisin Abu Sa'idin al-Khudri na farko, sai hadisin Abu Sa'idin al-Khudri na biyu. An gane ma'ana hadisinsa na biyu, ba wani Abu Sa'idin din ba, shi din ne. Yawwa. Ma yustafadu min al-hadith daga Taysirul Allah. Al-awwal ya ce annahyu an bai'i adh-dhahab bil-dhahab, hani akan cinikayya, saye da sayarwa na zinare da zinare, aw al-fidda bil fidda, ko azurfa da azurfa, sawa'un akanat madrubatan, sawa'un an kera ta ne a tsarin kuɗi, am ghairu madruba, ko ba a buga ta a matsayin kuɗi ba. Shine abin da yake nufi madrub. Zinare, kun san ne me ake nufi da zinare ko? Wani zai ce bai taɓa gani ba insha ko? Zinare shine gold. Gold. Me yasa muke ce masa zinare? Fassara ce ta Hausa, amma kuma sai ya zama an ɗauko almadrubu minhu, shi muka fassara muke cewa zinare. An fahimci menene almadrub ɗin? Yawwa. Idan zinare haka yake ruwansa a cikin ko a cikin dusarsa, ko kuma an riga an tsabtace shi a gun gursumeti. Kun san gursumeti ai? Ko kun san gursumeti? A haba. Gursumeti masu aikin tsabtace abin nan zinare, a fidda jabu, a ɗauki abin nan ɗin. Yawwa. Ai goldsmith ne, shine gursumeti in ji Bahaushe. Daga goldsmith ne. Yawwa, su goldsmith su ne aikinsu su tsabtace zinare, a cire jabu, a bar ruwansa. To shi ruwan ainihinsa wanda ba a gwamnati ba ta ɗauke shi ta buga kuɗi daga cikinsa ba, in aka yi kwabo da shi ko aka yi sile ko naira ko makamancin wannan misali, yawwa, aka sa masa suna, to wannan shi ake kira dinari. An gane? Wanda aka mai da shi a tsarin kuɗi, to shine dinari. Yawwa. Ita kuma azurfa wadda aka buga ta a tsarin kuɗi, ita ake kira dirhami. Dirhami. Don haka in ka ji dirham to azurfa ne, in ka ji dinar gold ne. An fahimci abin? Shi kuma Bahaushe da ya tashi fassara, bai fassara gold ɗin ba, sai fassara abin da kuɗin da aka yi shi daga zinare, daga shi, daga gold, sai kira shi, shine ake kira dinari da Larabci, to sai fassara ya ce zinare. Ai mun gane? Yawwa. To in an ce almadrubu, to dinar ɗin ake nufi, kuɗi da aka yi shi daga gold shine ake kira dinar. Kuɗi da aka yi shi daga azurfa shi kuma ana kiransa dirhami. Insha Allah an fahimta. To shine ya ce sawa'un kanat akanat madrubatan am ghayra madruba, in dai za a sai da zinare da zinaren, to ko an buga shi a matsayin kuɗi ko ba a buga shi a matsayin kuɗi ba, to dole a kula da wannan awu za a yi, wannan kilo 5, wannan ma kilo 5. An gane? Haka in a kuɗi yake, an buga shi a matsayin kuɗi, ana amfani da shi a kasuwa, to shi ma haka za a ɗauko sai a ɗora shi akan sikeli, nauyin da ya bayar in za a yi exchange tsakanin wannan da wannan, to shi ma wancan abin da zai bayar kenan, kar a samu wato fifiko, mislan bi misli. Kuma wannan shine yake nuna haramcin tafaduli a tsakanin abin da yake jinsi. An gane wannan ko? Yawa. An mukhtalifa, ko kuma sun saba, kamar zinare da azurfa, kamar yadda muka karanta a hadithin Umar ɗan Khattabi, hadithin farko. Ai ba ku manta ba ko? Sai ce ma lam takun mumathilatan bi mi'yari shar'i, muddin bata zama, ba su zama daidai wa daida ba da ma'auni na shari'a, to an hana. Shine ce wa huwal waznu, shine abin nauyi, auna shi da awun nauyi. Wa ma lam yahsul taqabudu, abu na biyu kuma, ma'ana yanzu mun gane an hana fifiko, sannan kuma abu na biyu, ma lam yahsul taqabudu min at-tarafayn fi majlis al-aqdi, muddin dai Wato ba a samu musayan a mahallin da aka yi agreement ɗin ba, aka ƙulla contract ɗin, aka sa hannu. Dole in aka yi a nan, to a nan za a yi, in baka ka bani, kar a jinkiri. Ana samun jinkiri, riba za ta shigo ciki, domin kuna rabuwa farashi zai iya canzawa, ko ba haka ba ne? Don haka in baka karɓa yanzu ba, aka ce sai gobe, to shikenan riba ta shigo ciki. Kun gane? Don haka a bayar yanzu yanzu, kuma a bayar daidai wa daida. Wannan shine abin da aka halatta in dai har jinsi ɗaya ne. Allah sa an gane. Abu na biyu, annahyu an zalika yaqtadi tahrimahu wa fasad al-aqdi. Wannan hanin da aka yi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabi'u adh-dhahaba bidh-dhahabi ko illa mithlan bi mithlin wala tushiffu ba'daha ala ba'd. Wannan ba hani ba ne? Hani ne. To hanin yana nuna me? Yana nuna haramun ne kenan ai wannan irin cinikin, wa fasadal aqdi, kuma in an yi, to wannan yarjejeniyar cinikin, agreement din, contract din, yarjejeniyar da aka kulla, to ta ɓaci. An gane? Shi yasa duk akadin riba ɓatacce ne. Abu na uku, ya wannan ya yi amfani da shi, wannan na biyun ya yi amfani da ka'idar annahyu yaqtadi fasad, ko ai kun santa. Yawwa, da abin da aka yi hani a kansa yana hukunta in an aikata to abu ya ɓaci, tunda akwai hanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akai, ko hanin dai wato Allah ta'ala ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma dai sabanin malamai akan wannan, na san kun san shi. Na uku, at-tamathulu wat-taqabudu. Wannan abin da aka ce mithlan bi mithlin shine at-tamathulu, yadan bi yadin shine at-taqabudu. Yawa, karɓa a karɓa, ayi exchanging sosai. Bi majlisil aqdi, a mahallin abigiran da aka yi wannan yarjejeniyar, to mashrutun baina jami'il amwalir ribawiyya, abin sharɗantawa ne, an sharɗanta shi a dukkan dukiyoyin da riba ke shiga cikinsu. An gane? Duk dukiyar da riba ke shiga cikinsu su ne kamar waɗancan da zinare da azurfa da kayan abinci wanda ya siffantu da illar da malamai suka ambata. In dai an samu wannan, to sharaɗi ne dole sai an yi mene? At-tamathulu wat taqabud. Zaka iya cewa khulasar darasin da ka amfana da shi a waɗannan hadisai na babun riba wa sarf shine babban sharaɗi da in aka rasa shi ake shiga haramci, kuma ya zama mu'amalar sunanta mu'amalar riba, shine mene? At-tamathulu wat taqabud. Ka riƙe wannan, shine darasinka. An gane me ma'anan waɗannan? Sharaɗi ne duk abin da za a yi canji wanda jinsinsu ɗaya, to dole a yi attamathulu, shine mithlan bi mithlin. In baka 10 ka bani 10. Baka zuwa canjin naira ka ba da 10, 11 a baka 10. Wannan bai halatta ba. Dole yadan a yawa ya zama mene? Mithlan bi mithli. Kuma sannan kar a jinkiri cewa ga wannan in an jima na dawo in karɓa. In kun rabu ɗin nan ciniki, in dai wancan kullin cinikin ne, to dole sai ka tsaya an yi shi yanzu nan a baka, domin gudun ƙari ya iya aukowa. An fahimci wannan shi ma? Yawwa. To don haka at-taqabudu wal mene? Wat tamathulu, waɗannan su ne manyan darussan da zaka riƙe in dai al'amwalin rubawiyya ne kuma an samu ittihadul jinsi. Ittihadul jinsi ya zama jinsin ɗaya ne. In ko jinsin daban-daban ne, to wannan fabi'u kaifa shi'tum. Ina fata wannan ka'ida ita ma zama kun gane ta. Duk zancen da ake na mithlan bi mithlin, yadan bi yadin, yana da alaka ne da me? Ma kana fihi ittihadul jinsi. In dai jinsin ɗaya ne, zinare da zinare, azurfa da azurfa, ko alkama da alkama. Sai ka ce yanzu shinkafa da shinkafa, ko dawa da dawa. Daga an samu bambanci, dawa da gero, to shikenan ya halatta ku yi, ya halatta a yi tafaduli. An fahimci abin? Yawwa. Menene kamar tafaduli? Sai a duba wanne ne ya fi tsada, gero ne ya fi tsada ko dawa? Gero ya fi tsada. To kaga in gero kwano 5, naira nawa kenan? Gero kwano 5 5,000, 1,000 ne. Dawa kuma fa, kwano ɗaya nawa? 800. Yawwa, dawa 800. To kaga 800 sau biyar nawa? 4,000. Shi kuma wannan abin nan 5,000 zai zama, tunda 1,000 ne sau biyar. To kaga tunda farashinsu ya bambanta, to in aka tashi za a yi musanye tsakanin gero da dawa, in aka ce ka ba da kwano 5 na dawa a baka gero kwano 5, to kaga an cuci mai gero, ko ba haka ba ne? Tunda nasa ya fi tsada. An gane wannan? Don haka sai ku auna ku sake lissafin nawa ne zai zama daidai ɗin wannan. Misali a ce wannan ya ba da shida, wannan ya ba da huɗu, misali ko? Yau tunda abun bambancin bai kai rabi da rabi ba, misali, inda kuka yarda haka, to yin hakan wannan tafadulin bai ɓata cinikin ba. Saboda me? Da gero da dawa jinsi ne daban-daban. An gane wannan? Amma in musanyan da za a yi da gero ne da gero, to bai halatta ba. Ka ba da kwano 5 a baka kwano 5, kuma ka bayar yanzu ka karɓa yanzu. An gane wannan? To shine zai zama babu riba a ciki. Yawwa, ku duba ku ga dan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya tsara wannan dokar, ya sake ta, ake ta amfani da ita. Kun ga yanzu ko kawa muke mu fahimce ta. Wasu kuma yaƙi suke da wannan, kar a sako wannan a cikin rayuwar mutane, a bar mutane kawai su yi abin da suka ga dama. Su ma waɗancan mutane, wasu mutane ne suka tsaro musu, ko ba haka ba? Kuma kowaye mutanen nan ba su kai darajar malaman zamaninsu ba, ballantana su kai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? Economic policies na duniya su ai suka tsara? Su economists ne, philosophers ne masu harkar economy, su suka yi tunani ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza. To kuma tsarinsu ya zama shine duniya, ƙasashen duniya suka karɓa, suka ɗora mutane a kansa ake tafi da al'amura. Conventionally ko ina ka je ƙa'idojin kenan iri ɗaya. Suka ɗora mutane wannan harkar riban ta zama tilas a mu'amaloli, duk inda za ka je kaza da kaza ga yadda ake yi. To shi yasa yake da muhimmanci ɗaliban ilimi a karanta wannan fanni na Islamic finance ɗin nan na zamani, saboda in kana da shi kuma ya zama ya ginu akan ilimin fiƙihu mai ƙarfi, ka je ka karanta Kitabul Buyu a littafan fiƙihu, karatu na zaure, ko ka samu malamin da zai zauna ya maka shi tsakani da Allah daga farko har ƙarshe, ka fahimci waɗannan littattafai, musamman littattafanmu waɗannan na gida. Ka je ka yi Risala, Kitabul Buyu, insha Allah muna nan za mu zo kansa a nan karatun da muke yau da asuba. Za mu zo kansa insha Allah. Za ka ji daɗin ka ji kayi a Umdatul Ahkam, kuma ka ji waɗannan usul ɗin, ka je kuma na sama, ka ƙoshi da fahimtar waɗannan ƙa'idojin. In ka zo Islamic finance, ko da boko kake karantawa, za ka ji waɗannan abubuwan su ake maimaita maka, kuma ana dawo da wannan na zamanin ana mai da shi cikin littafan fiƙihun nan. Sunayen ake ɗauka, za ka ga ana amfani da su. Shi yasa za ga masu Islamic finance duk sun san waɗannan terms ɗin abin nan na Larabci a cikin littafan fiƙihu. A waɗannan abubuwan za ka ji su a bakin su. Wani bai san su ma a littafan fiƙihun ba, amma a can ya san su. To in ko kana da ilimin fiƙihu mai zurfi a ƙasa, sannan ka je kai wancan, za ka ga amfanar da za ka yi wa mutane insha Allah, musamman a zamanin yanzu da ake buƙatar a warware aya da tsakuwa, ko yawwa, a warware kuma zare da abawa. Muna buƙatar mu san yadda Islamic economic system ya ginu akan adalci, saɓanin wannan tsarin da aka ƙaƙaba wa mutane a ƙasashe na mai ƙarfi ya ƙara ƙarfi da'iman wa abadan, na ƙasa kuma ya ƙara nutsewa a cikin rami, ko kansa ba a ji, har a murƙushe shi ya kasa numfashi. Allah ta'ala ya kyautata mana. Mu ƙarasa, ko lokacin ya ƙare? Na minti 5? A a a, to mai sauri mu ƙare nan, sai ku yi haƙuri. Na uku ya ce wannan attamathulu والتقابض, yau a kansa muke, bi majlisil aqdi mashrutun baina jami'il amwal ribawiyyati wa ya'ti bayanu ma yajma'uha insha Allah. Wannan zancen sa ne cewa Ya yi magana akan ikhtilaful ulama ɗin nan da ka gani a ƙasa, ya buɗe da zance, ya kawo maganganun da muka kawo, zancen menene illa, yadda kowace mazhaba take gani. Abu na ƙarshe, na huɗu, qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fi rajulin yudayinu an-nasa kulla mi'atin bi 140. An tambayi Malam Ibn Taymiyyah, in ka je Majmu'in Fatawa, jam'in Malam Abdurrahman ibn Qasim wa ibnuhu Muhammad, wannan dai tsohon bugu, sanannen bugu na Majmu'in Fatawa na farko, kafin daga baya kamfanoni su bubbuga wasu, wanda shi galibi ake amfani da shi, juzu'insa na 29, shafi na 435, za ka samu wannan tambayar inda wadda malam mai Taisirul Allam ya kawo, cewa an tambayi Malam Ibn Taimiyya. Rubuta in kuna so, wanda yake da fatawan ko online copy zai duba. Yawwa, volume 29, shafi na 435, za ka samu wannan zancen. Malam Ibn Taimiyya an tambaye shi dangane da wani mutum yudayinun nasa, yana baiwa mutane bashi, shine yudayinun nasa kulla mi'atin, duk 100, dirhami 100 da zai bayar, ko mu yanzu mu ba da misali da nairan mu ko, yawwa, duk naira 100, naira 100 ko yanzu ta yi kankanta ko, duk naira 100,000 kenan ko, misalin za ku fi gane shi. Yawwa, duk naira 100,000 bi mi'atin wa arba'ina, in za a dawo masa da ita sai a dawo masa da 140. Zalincin yan yawa, an kusan rabi. Shi ne aka tambayi Malam Ibn Taimiyya, mutum ne yana ba da rance, in ya ba da 100 a dawo masa da 140. An gane? Wa yaj'alu salafan ala haririn, in lokacin biya ya yi ba a biya ba, sai ya ce wa mutumin ya ba shi salafi, salam, ma'ana wannan kuɗin da ya karɓa ya ba shi sai a matsayin salami. Menene salami? Kamar sautu, ya sayo masa hariri, alharini da muke cewa da Hausa, ya je ya sayo masa shi. An fahimci abin? In ya kawo kuma sai su yi cinikinsa, sai ya ce zai saya 190, a nan 190 zai sayar masa. Sai ya zama kenan in an zo aka yi wannan cinikin, sannan kuma can a ƙarshe ana bin sa waccan 40 ɗin ta farko. Kun fahimci abin? To sai aka tambayi Ibn Taymiyya akan me yin irin wannan, kamar masu bai'ul ina. Yanzu mai bai'ul ina ya yake? Kullum ai kun san shi, ana yawan zancensa kuma ana yin sa a kasuwa. Mutum ne zai zo yana son kuɗi, amma kuma a mai bashi bashin zai ce to gashi an baka wannan rance, ko ya ce ya bashi bashin atamfa, ya ce ni ba kuɗi a gona, amma ga atamfan nan na baka, sai ka je ka sayar, sai ka samu kuɗin da kake so. Sai ya bashi atamfa ta naira 30,000 misali, ne za atamfa duk ƙara tsada take, sai ya bashi ta naira 30,000. Sai ya karɓi atamfan nan farashinta naira 30,000, an gane? Kuma ana jiran in wata ya yi nawa zai kawo? 30 ko? Sai ya juya zai tafi, sai zo bari in saya, ka sayar min ita 25. Kun fahimta? Sai ce eh to an sayar ma. Shi a ruɗe yake, kuɗi yake so. Da kan an ce an kashe masa ita, an karya ta, an ce za a saya 25, shi kuma ƙila buƙatar sama ta 20 ce, 5 ɗin zuwa zai ɗan shakata da ita. Sai ya hango ga 20 ɗin ta riga ta zo, sai ya ce to shi kenan ya yarda. Sai ya ɗauko 25 ɗin nan, 25,000, sai ya bashi, sai ya karɓi atamfar, sai ya tafi. Kaga an wata ya yi ko lokacin abin nan alkawari ya yi, nawa zai kawo? 30. Shi kuma nawa ya karɓa? 25. To irin wannan mu'amalar ce. Yawwa, wannan shi ake ce ma bai'ul ina.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nasi a kansa. To kamar haka ne wannan yayi, lokacin ajali sai a ƙara wa mutum, to kuma sai aka shigar da wani bai'i a cikin abin nan, wani wata yarjejeniyar, wani kullun wani cinikin a wani cinikin. Yarjejeniya ce ta bashi, amma kuma an shigar da ciniki a cikinta. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana waɗannan abubuwa guda biyu a cikin agreement guda ɗaya. Dole sai dai a ware, a gama wannan sannan a yi wancan, duk saboda kar a cuci mutum. Ku ga adalci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wallahi yan uwa, ku yi ta haƙuri da abin da kuke ji na sukan shari'a. Wannan irin tsarin adalci da mutane sun san shi, har waɗanda ba musulmi ba, wallahi da gaba ɗaya kansa za a dawo. Islamic finance ɗin ka karanta shi, aka buga shi kuma akan ƙa'idoji, kuma ya tafi ba tare da matsaloli ba, aka yi shi tsari na adalci, za ga kowanda ba musulmi ba ne zai sha'awarsa. Yanzu ku duba ga experts da yawa a cikin harkar Islamic finance, da yawansu ana samun da yawa waɗanda ba musulmi ba. Ka je yanzu Ingila, yadda Islamic abin nan, wannan non-interest banking, yadda yake flourishing, za ka yi mamaki, ya fi yadda yake mu a nan wurin. Gashi can mafi yawansu, majority mai Kiristoci ne, amma sun ga amfanin wannan, ka ba da daidai wa kaza a dawo maka shi daidai wa daida, ba a cuce ka ɗin nan ba. Wannan adalcin sun fahimce shi kuma suna amfani da shi. Mu kuma nan Allah da ya kyauta, ana ganin in an yi shi an mai da ƙasa ta koma ƙasar musulunci. Su kuma wanda ba musulmi ba, ba abin da ya dame su a duniya irin wannan abu. Allah da ya kyauta. To sai aka tambaye shi akan wannan, Malam Ibn Taymiyyah ya ce hadha huwa ainur riba, wannan shine ainihin haƙiƙanin riba, alladhi anzala ko unzila fihi alquran, wanda aka saukar da alqur'ani akanta. Wa dhukira annahu la yastahiqqu, wanda kuma aka ambaci cewa babu wanda ya cancanta illa, ko ba abin da mutum ya cancanta in aka yi irin wannan ciniki, illa ma a atahum aw nadhirahu. Ko in ce shi Malam Ibn Taymiyyah wa zakara, ya ambata annahu, cewa shi wannan mutumi da ya ba da bashi, la yastahiqu, bai cancanci a bashi wani abu ba, illa ma a atahum, sai abin da ya baiwa mutane. Dan haka in ya ba da 100, nawa za a dawo masa da ita? 100. Yawwa. Aw nadhirihi, ko makamancinsa. Amma ziyadatu, amma ƙari a kai, fala yastahiqu shay'an minha, to bai halatta, bai cancanci a bashi wani abu daga ciki ba. Amma ma qabadahu bi ta'awulin, amma abin da ya karɓa da tawili, ya bashi wata ma'ana mai kyau, yana ganin shine, fa yu'fa anhu, za a iya afuwa akan wannan. Wa amma ma baqiya fi dhimami, amma abin da yake har yanzu yana kan mutane ba su biya ba, fa huwa saqitun, to daga yaji wannan shikenan wannan cinikin ya faɗi. Duk wanda aka bi riga aka biya, to aje ayi afuwa, tunda dama Allah madauki ai ya faɗa ko, faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. To sai Ibn Taymiyyah ya amfani da wannan ayar a nan, a cikin yarjejeniyar da suka yi da mutane, abin da ya gabata ya karɓa ai afuwa, abin da kuma nan gaba za a yi, to duk abin da aka sharɗanta za a ƙara akan bashin da aka karɓa, fa huwa saqitun, ya faɗi, ma'ana ya lalace, babu. Fa huwa saqitun liqawlihi ta'ala wa dharu ma baqiya min riba. Kun gani, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. To wannan shine ƙarshen abin da yake da alaka da wannan maudu'i. Insha Allah ta'ala za mu tsaya nan saboda lokaci. In Allah ya kai mu darasi na gaba, sai mu tashi ɗaya hadithin, wato hadithi na uku, hadithin Abu Sa'idin Al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu. Allah muke roƙo ya ƙara mana ilimi mai amfani. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا
وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم رب هذه الدعوة الصلاة القائمة والصلاة القائمة. Wannan wata tambaya ce, duk da ba ta da alaƙa da wannan darasin nan. Ina sha'awar tambayoyi su zama suna da alaƙa da darasi, musamman wanda aka yi, saboda shi ke ƙara nuna fahimta. Wannan yana cewa, malam, ka ce wasu daga cikin malaman Hanafiya fuqaha'u sun ce yin sallah a ƙasar ƙwace ba ta yi ba har sai an yi ta a ƙasar halas. To, ni na faɗa ne? Na yi ishara dai, ina jin, zuwa ga mas'alar cewa akwai saɓanin malamai akan a hukuncin as-salatu fil ardil maghsuba. Yawwa, to shi ko wannan bawan Allah mai tambaya sai fassara al'ardin da cewa ƙasa, ƙasa kamar ƙasashe, don in ka fahimci sauran tambayar za ka gane haka. Ku ji tambayar tasa cewa, to malam, a fatawarsu ya nuna cewa yin sallah a Amerika ko Brazil ba ta yi ba kenan. Wannan fa istinbatinsa ne shi, maimakon ya tsara tambayar a ce tunda an ce kaza da kaza, me hukuncin kaza ko? Yawwa, ma'ana dai to ba matsala, yana nufin mafhumin da za a fahimta a wannan fatawa shine kaza. Yace saboda dukkan su ƙasashen ƙwace ne. Amerika ƙasar Red Indian sai suka kore su suka zauna. Brazil a 2024 suka fito suka ba mu ainihin 'yan ƙasar haƙuri akan ƙwacen da suka yi a da. Yanzu malam, a fatawarsu yin sallah a ƙasashen nan ba ta yi ba? Kai fatan ma a samu musulmin da yawa ko? Na ɗauka shi za ka fara kawo ba. Al'ardul maghsuba, akarmakallahu, fili, piece of land da aka gina gida shi ake nufi. Al'ardul maghsuba, ba balad ake nufi ba. Albilad su ko waɗannan ƙasashe ko jam'in ƙasa, ba ita ake nufi da wannan zancen ba. Wancan dama a tarihi akan samu yaƙe-yaƙe tsakanin ƙasa da ƙasa, sawa'un mun san sababin ko ba mu san sababin ba. An gane wannan al'ada ce a shekarun baya, jahiliyar ƙarshe-ƙarshen nan, ai duk haka ake. Ko mu nan da wannan sarki su faɗa da wannan sarki makota, yau a ƙwato gari kaza ya koma cikin gari kaza, duk a cikin wannan abun ake. To ba wannan ake zance ba. Fili a bayan gidanka naka ne ka saya, sai wani ya zo ya ƙwace, ko wani ya fi ka ƙarfi, ko mai kuɗi ko mai mulki, sai ya karɓe, sai ya gina gida ya zauna a ciki yana sallah kuma a ciki. Sallarsa za ta karɓu ko ba ta karɓu? Shi ne zancen, ba Amerika da Brazil ba a karmakalla. Yau ai su waɗannan abubuwa ne na tarihi da in ka bi su, ai kowace ƙasa ma da a hannun wasu take, ko ba haka ba? Kuma ba lalle 'yan ƙasar da niyya suka ce babu wata ƙasa da za ta ɗauki ƙasar ta ce ku zo mun ba ku kyauta. Dole in ka ga wasu sun zo, fin ƙarfin wanda suke wurin suka yi. To in da haka ake yi, to duk inda kai sallah ko ƙila ba ta karɓu. Allah kyauta. Eh, ba haka ake nufi, wancan ake nufi. Kuma shi ma ai ina jin ba kuma ta ban mun yi magana akan alƙaulur rajih a wannan matsalar. Wanne ne ra'ayin da ya fi inganci? Cewa ko in ce ra'ayin da da yawa daga malamai, an samu malamai da yawa da suka tafi, kuma ya fi kwantawa a zuciyar wasu malaman da suka rajjaha haka, cewa aljihatu munfakkatu, cewa ɓangarorin da ake itibari ake kallo daban-daban suke. In dai sallah ta cika sharuɗanta, komai nata yayi, abin da zai iya sawa a ce ya lalata ta ba daga cikin rukunai yake ba, daga cikin sharaɗi yake ba, to za a iya cewa sallah ta yi, Shi kuma wannan abin da aka aikata an yi zunubi. An fahimci abin? Don haka wanda ya ƙwace filin wani ya gina gida, an gane? Sallarsa ta yi, amma da zunubin ƙwacen ƙasa a gurinsa, ƙwacen land a wurinsa, a kansa. Kuma kun san abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda ya saci, ya ƙwace gonar wani ko ya ƙwace filin wani, za a zo da shi ran kiyama, za a mai da shi macijiya a naɗa masa a wuya, ko yawwa, kuma a azabtar da shi har wato a wutar jahannama. Allah Maɗaukaki ya tsare mu. Don haka zunubi yana nan, sallah ta yi. Wannan shine zancen mafi yawan malamai, kuma na fi karkata zuwa ga wannan a yadda na ji malamai na suna faɗi, ni ma ba matsayina da malamin ba. Allah ta'ala ya kyauta. Barakallahu fikum. Wa alaikum assalam. Na'am, tafaduli, eh, na'am. Mun yi wannan zancen makon da ya gabata. Eh, na'am. Idan suna da bambanci a ƙimarsu, a farashinsu, an san wannan ta wuri kaza daban ce, kuma kuɗin wannan ba zai sai wannan ba, ai in an tashi ba za a yi daidaita ba, dole a yi fifiko. Yawwa, amma gara yanzu mutum da muna da hanyar da za a fita daga wannan, sai a yi da kuɗi. Yawwa, wannan farashin ta kaza, wannan farashin ta kaza, sai a yi kowace kuɗinta. Wannan in an kai ta kasuwa 20,000 ce, wannan an kai ta kasuwa 18,000 ce. Don haka in na baka wannan, za ka yi mun cikon kaza, shikenan. Yawwa, amma in dai shinkafa za a yi da shinkafa, to a yi mislan bi mislin, yadan bi yadi. Barakallahu fikum, insha Allah.